Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya taya zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump murnar nasarar da ya samu a zaɓe. Jarumar Kannywood ta koma Kwankwasiya bayan haɗuwa da Barau da sunan barin jam'iyyar NNPP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Asma'u Abdullahi Wakil, wadda aka ji labari ta sauya sheka daga jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano zuwa jam'iyyar APC. A wancan lokacin an ji Asma'u Abdullahi Wakili ta yi zama da mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin. Ba a daɗe ba sai aka ga rahoto a tashar Freedom cewa ana zargin an ga 'yar wasan kwaikwayon ta sake koma gidan jiya, duk da ta shaidawa duniya cewa ta yi watsi da tafiyar jam'iyyar NNPP, sai ga Asme Wakili tana jin waƙar Kwankwasiya a TikTok. Tun kafin yanzu mabiya ɗarikan Kwankwasiya ta soki yadda 'ya'yanta suke ziyartar Sanata Barau Jibrin a birnin tarayya Abuja. Shugabannin jam'iyyar NNPP sun ja hankalin sanatan ya yi hankali da masu yaudaransa da sunan cewa sun sauya sheka zuwa APC. Ana tsoron cewa 'yar wasan kwaikwayon kuma mawakiyar ta yaudari mataimakin shugaban majalisa ne ko kuma akalla ta canja shawara. Ba wannan ne karon farko da 'yan jam'iyyar NNPP suke ziyarci jagoran jam'iyyar APC ba, daga baya kuma su koma gidan jiya. A bidiyon da wani Ibrahim Adam ya wallafa a Facebook, an ga jaruman tana saurari waƙar Dauda Kahutu Rarara a TikTok. 'Yar wasan kwaikwayon ta teki rawa da take jin wannan waƙa ta gashi Jamila ta yi bari. Rahotanni sun ce jaruman tana cikin yaran Sanusi Oscar, wadda gwamna Abba Kabir Yusuf ya naɗa cikin hadimansa a 2023. A ƙarshen watan Oktoban 2024 aka ji Sanusi Oscar ya sauka daga kujerar da yake kai na mai taimakawa gwamna kan sha'anin Kannywood. Tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya taya zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump murnar nasara da ya samu a zaɓen. Sakon taya murnar na Kwankwaso na zuwa ne bayan Donald Trump ya yi nasara kan Kamala Harris a zaɓen shugaban ƙasar Amurka. Kwankwaso ya taya Donald Trump murnar nasarar ne da ya samu a wani rubutu da ya yi a shafinsa na X. Jagoran jam'iyyar NNPP ya bayyana cewa sake komawar Trump kan madafin iko wani abu ne da za a ringa yin nazari a kansa a shekaru masu zuwa. Kwankwaso ya ce nasarar Trump ta tuna masa da lokacin da ya sake komawa kan mulkin jihar Kano bayan shekara 8. Ina mika saƙon taya murna ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Donald Trump da tawagarsa kan nasara da ya samu a zaɓen shugaban ƙasar Amurka da a gudanar a kwanan nan. Wannan nasara ta nuna min irin gogewar da na samu a shekarar 2011, lokacin da ni ma na taka rawan gani a siyasance na lashe zaɓen gwamna a jihar Kano bayan da na faɗi zaɓe shekaru 8 da suka gabata, in ji gwamnan. Irin wannan dawowar ta siyasa tana buƙatar sadaukarwa, jajircewa, aiki tukuru, juriya da kakkarfan ƙauna da goyon baya daga mutanenka, in ji Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwankwaso ya kuma yaba wa shugaban ƙasa mai barin gado Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris kan tabbatar da yin sahihin zaɓe tare da amincewa da nasarar jam'iyyar Republican. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.